Masu sauraro, Nura Ado Suleiman daga sashin Hausa na Radio France International RFI ke gabatar da Mu Zagaye Duniya. Kamar yadda aka saba, shiri ne da ke bitar wasu daga cikin muhimman labarai dangane da al'amuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Daga cikin labaran da shirin ya waiwaya kuma a wannan karan, akwai korafin da ƙungiyar direbobin motocin haya a Najeriya ta gabatar kan tashin hankalin da mambobinta ke fuskanta, inda ta ce direbobi akalla 50 'yan ta'adda suka halaka suka kuma yi awon gaba da wasu mutanen da dama daga kan hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Al'ummar Jamhuriyar Nijar na alhinin rashin da suka yi na tsohon firaministan ƙasar Hama Amadou, wanda ya rasu a ranar Larabar da ta gabata. Wani rahoto ya bankaɗo yadda 'yan ta'adda daga Burkina Faso ke amfani da wani yanki na ƙasar Ghana a matsayin mafaka. A Turai kuwa, ƙasashe ƙarƙashin jagorancin Faransa sun gudanar da taro a birnin Paris, inda suka yi alkawarin baiwa ƙasar Lebanon tallafin dala biliyan 1, inda har-haren Isra'ila ke ci gaba da salwantar da rayuka gami da ragargaza ɗimbin gine-gine. Akwai kuma taron ƙasashen ƙungiyar BRICS da Rasha ta karɓi bakunci a birnin Kazan. A farkon makon da ya ƙare muka kawo muku rahoton yadda 'yan ta'adda suka halaka direbobin motocin haya akalla 50 a kan hanyar Gusau zuwa Funtuwa da ke arewa maso yammacin Najeriya, lamarin da ya sa ƙungiyar direbobi gabatar da ƙorafi a kai. Ga rahoton wakilinmu Faruk Muhammad Yabo.
Sama da kwanaki 10 kenan 'yan ta'adda a kan hanyar ta Gusau zuwa Funtuwa na kakkafa shingen kisan mutane akan hanyar da bata wuce kilomita 100 ba. Kwamar da Rabi'u Adamu, sakataren ƙungiyar direbobi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ya ce akalla direbobi da 'yan ta'adda suka kashe akan hanyar sun kai 54.
A cikin 'yan sati 2 da suka shige, to abubuwan hanyar sun zama la haula wala quwwata. Yanzu a iya tarewa da safe, bayan awa 3 4 a kuma tarewa, da yamma a tare.
To kamar kimanin direbobi nawa ne kuka rasa a ɗan tsakanin nan?
A ɗan tsakanin nan hira kaga mun rasa mutum 50. So amma a wannan tsakanin ɗan wannan kwana ɗaya biyan still mun sami ƙari na wajen mutum huɗu da muka kuma rasawa.
Baya ga mutum 50 ɗin?
Baya ga mutum wannan 50 ɗin.
Wannan ne ma yasa akasarin direbobi da ke bin hanyar dakatar da aikinsu, kamar yadda Malam Yazid yake shaida mun.
Amma a matsayin magana da muke da kai, ni ban ma iya bi hanyar nan ta da Gusau in tunkari Zaria.
Wani mazauni yankin da bai aminta a bayyana sunansa ba ya ce lalacewar hanyar ta wuce duk yadda ake tunani.
Wallahi abin ya wuce duk da kaka tunani. Mutanen da ko gosulo an ka hada suna iya zuwa su ebi mutane kuma suna mayi. In zai bi hanyar sai an bashi kurkunu 5 ko kurkunu 6 daban da hilux hilux.
Ko a kwanan baya dai 'yan ta'addan sun kashe jami'an tsaro tara mallakar gwamnatin jihar Zamfara, baya ga kisan wasu soji da 'yan sanda. A yayin da 'yan ta'addan ke yunkurin garkuwa da wani bature na kamfanin shimfiɗa tituna da ke aiki a wurin. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya, a tsakiyar makon da ya gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa garan bawul ta hanyar sallamar biyar daga cikinsu ya kuma naɗa sabbi guda bakwai, yayin da kuma ya sake yi wa wasu ministocin 10 ma'aikatu. Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin siyasa da ke Jami'ar Bayero a Kano ya yi mana tsokaci a kai.
To shi dai garan bawul da ake na ministoci ana yi ne domin a ƙara karsashi a wajen gudanar da gwamnati. To wannan da aka yi a yanzu a Najeriya gaskiya abu ne wanda za a ce da wuya zai wani tasiri akan matsalolin da suka addabi 'yan Najeriya. Kowa ya sani yanzu matsala misali ta tsaro, matsalar yunwa da fatara da hauhawar farashi da rashin aikin yi da tsadar man fetur da dai duk abubuwa da suka damu 'yan Najeriya, wanda ya sa tuntuni suke shauƙin su ga an banda kaman ma'aikatar ilimi, babu wata babbar ma'aikata wanda abin ya shafa. Ta wani fuskan ma zai iya kawo wasu sababbin kace na ce ta fuskar siyasa. Misali, a ce soke ma'aikatar Niger Delta, wacce daman an yi ta ne domin a kashe wannan rigima ta 'yan ta'addar wannan guri.
To bayan garan bawul ɗin da ya yi wa majalisar ministocin tasa, a dai makon da ya ƙare shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu Ya bayar da umarnin fara aiwatar da wasu matakai na rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban a fannin yada labarai, ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Shugaban ƙasa ya ba da wasu umarni muhimmai guda biyu. Na farko dai, ya umarci wato rage adadin motoci da suke cikin kwamboi na manyan jami'an gwamnati. Sannan kuma jami'an tsaro ma, shugaban ƙasa ya ce ko waye kai, ko minista ne kai, kada jami'an tsaro su wuce mutum biyar da za a ba wa shi wannan masu riƙe da manyan mukamai na gwamnati. Sannan abu na ƙarshe, manyan jami'an tsaro su DSS da police da su gabanin rundunonin soji, manyan hafsoshin soja, su ma an ce shugaban ƙasa ya umarci mai bashi shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, cewa ya zauna da su ya su yi su tsara yadda su ma duk za su rage tsayin convoy nasu, wato tsarin jerin gwanon motoci da su ma suke bin su.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a ranar Juma'ar da ta gabata aka yi jana'izar tsohon firaministan ƙasar Hama Amadu, wanda ya rasu a ranar Larabar da ta gabata yana da shekaru 74. Muhammad Jibril ɗaya ne daga cikin makusantan marigayin, ga kuma abin da ya shaidawa abokin aiki Abdullahi Isa dangane da rashin da suka yi.
Hamma ya koya mana abubuwa da yawa. Hamma ba za mu iya misalta irin ramin da ya bar mana ba. Hamma mutum ne tsayayye, Hamma mutum ne mai haƙuri, Hamma mutum ne mai kima, Hamma mutum ne mai kunya. Hamma baya gaya ma ƙarya. A filin siyasa ta Nijar yanzu ba mu san dai baɗini ba, ga fili dai babu kama Hamma, Allah ya masa gafara. Yanzu muna zaman makoki, ba ma iya tuna kalmomi, amma dai Hamma ya mana komai a siyasa. Hamma ya tafi da burin aikata Nijar, Allah bai ba shi iko ba. Allah ya sa can inda ya tafi ya fiye masa nan.
To gabanin jana'izar tsohon firaminista Hama Amadu da aka yi, sun yi tsokaci kan rashin marigayin da aka yi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mutane da suka taka gagarumar rawa a fagen siyasar jamhuriyar Nijar cikin shekaru 35 da suka gabata, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto tare da Aisha Shehu Kabara.
Wanda ya yi gwagwarmaya da dama kama daga tsaida jam'iyyar MNSD Nasara da kafafunta zuwa zaman gidan yari, badakalar jarirai, Hama Ahmadu dai ya tafi da buri mai yawa ga ƙasar, kamar yadda Alhaji Lamini Fal, magatakardar jam'iyyar Lumana reshen jihar Maradi, ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanshi da gafara. Kamar Hama Amadu a ɗauke shi a kai shi kaso ya hana kowa ya motsa. Kamar Hama Amadu a hana shi takara ya ce ba za a komi ba sai mai son ƙasar shi. Wasu mulki ma aka hana musu, an san inda suke zuwa. Hamma ya mutu, insha Allah Lumana za ta hiddo wani Hamma.
'Yan siyasa da dama sun bayyana mabambantan ra'ayi akan rasuwar wannan jigo.
Sai dai fatan Allah ya mishi rahama, Allah gafarta mishi. Saraka university yara suna son karatu, 'yan ƙasa aka tauye su. Na bayan ka sun taso, yanda ka tasa aka bar ka taso ka samu rayuwa ta duniya mai kyau, kai ma ka bar wani ya daga.
Rishin Hama Ahmadu rishi ne na ƙasa. Gaskiya zan iya tuna da Hama Amadou saboda ya ma ƙasar na aiki sosai, ya riƙe mukammai na ƙasa, bai kamata a ce an manta da shi ba. Irin da suka yi gwagwarmaya suka riƙe ƙasa suka ce da ƙasa gaba, ba ya a ce ya amince da su Hamma.
Ko wannan rasuwa za ta kawo ƙarshen jam'iyyar ta Lumana? Alhaji Muhammadu, wani mai goyon bayan Hamma, cewa ya yi.
Jam'iyyar Lumana Afirka da an kai kiran partin da mutane da yawa ne wanda ya yarda su, kuma ko bayan shi ya san da suna iya gwagwarmaya don jam'iyyar shi ta ci gaba.
Tun dawowarsa gida bayan juyin mulki dai Hama Amadu bai da wata isasshiyar lafiya. Fagen siyasar Nijar za ta yi kewarsa lura da irin siyasa mai zafi da ya gudanar.
To daga jamhuriyar Nijar sai kuma Kamaru, inda a ranar Litinin da ta gabata shugaban ƙasar Paul Biya ya sauka a filin jirgin sama na birnin Yawunde, bayan da aka shafe kwanaki da dama ana raɗe-raɗi kan cewa ya mutu.
Shugaba Paul Biya ya kwashe makonni da yawa baya ƙasar ta Kamaru, abin da ya haddasa cece kuce mai zafi tare da nuna damuwa kan rashin sanin inda ya shiga. Shugaban mai shekara 91 a duniya ya bayyana a talabijin bayan saukar jirginsa a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, inda ya taka da ƙafarsa yake kuma gaisawa da manyan jami'an gwamnati, yayin da matarsa Chantal Biya ke kusa da shi. Bayan kammala gaisawar ne jerin gwanon motocin shugaban ƙasar suka ɗauke shi inda suka zarce fadar shugaban ƙasa. Murna ta kaure da kiɗe-kiɗe bayan da shugaban ya sauka a filin jirgin, inda jama'a ke nuna murnar dawowar shi. An hangi yadda magoya bayan suka sanya riga ɗauke da hoton Paul Biya Suna kuma nuna farin ciki. A baya-bayan nan 'yan ƙasar sun ta nuna damuwa bayan neman sa da aka yi sama ko ƙasa aka rasa tun lokacin da aka hangi fuskar shi lokacin da ya halarci wani taron ƙasar China da ƙasashen Afirka.
An gaishe da Karibullah Abdulhamid na Madobi. A yanzu kuma sai batun tsaro, inda wani rahoto ya bayyana cewar mayaka masu ikirarin jihadi da ke Burkina Faso na amfani da yankin arewacin Ghana a matsayin sansanonin ajiye makamai da sauran kayayyakinsu. Lamarin da ake fargabar zai taimaka wa 'yan ta'addan wajen faɗaɗa ta'addancin da suke a yankin yammacin Afirka, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Majiyoyin da suka hada da na jami'an tsaron Ghana da jami'an diflomasiyyar yankin sun ce da alama mahukuntan Ghana sun kau da kai kan yadda 'yan tada kayar baya ke tsallakowa daga makwabciyar Burkina Faso domin tara kayan abinci da man fetur da ma ababen fashewa, tare kuma da samarwa mayakansu da suka jikkata wuraren kula da lafiyar su a asibitoci. Jakadan Ghana a Burkina Faso, Boniface Gambila Adagbila, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa mayaƙan na amfani da iyakokin ƙasar don samun mafaka, sai dai ya musanta zargin da ake cewa mahukuntan ƙasar sun cimma yarjejeniyar hana kai hari da 'yan ta'adda, inda ya ce ƙasashen na Ghana da Burkina Faso na aiki tare don fatattakar su. Ghana na da iyaka mai nisan kilomita 600 da Burkina Faso, wadda ke fama da matsalolin 'yan ta'adda da suka kashe dubban mutane tare da raba miliyoyi da muhallansu.
To cikin makon jiya mahukuntan Algeria suka tasa ƙeyar dubban 'yan kabilar Abzinawan Mali zuwa kan iyakar ƙasarsu, inda a baya suka tserewa da zummar samun mafaka. Korarrun Abzinawan na zaman wucin gadi ne a kusa da garin Tinzaouaten a Mali da ke kusa da iyakar Algeria, yankin da a shekarun baya-bayan nan ya zame musu tudun mun tsira daga matsalolin tsaron da suka tserewa. Sai dai jami'an tsaron Algeria na zargin Abzinawan da baiwa masu safarar makamai mafaka, abin da ya sa suka tasa ƙeyar tasu zuwa inda suka fito. Kan haka ne a wancan lokaci muka tuntuɓi Malam Ayuba, wanda ganau ne da ya tabbatar da aukuwar lamarin.
Tuna da aka samu tashin hankalin nan, wanda suke zuwa daga Tunzuwa tankin nan wahala suke zuwa, saboda Tunzuwa tun ɗin ya kai a babbar 6 kilometer daga Tunzuwa ma a sama kama, amma wallahi da kawa suke cin hanyar nan. Wanda dai sani dai, wanda lalle na gane su ko mun magana da su, ban ga Maliyan ba, amma dai tabbata Tubawa dai da 'yan Nijar dai wannan da su ne suka ciyo daga kafa daga Tunzuwa zuwa Tamara zuwa a Samaka, kuma kana su samu mota su taho na Arlit. Kayan awara an ba su dole aka ce su ta daga cikin abanga. To kusan harkan mutane wa'ansu an kai motoci. To la plupart mutanen mu wallahi wa'ansu duka bisa hau motocin nan suna tsammanin kamar yaƙin nan hudi dai ne ake yi, sai da suka ga zahiri. Tunda yanzu a bisa mutane wanda kwarar hula dai 'yan Nijar wanda suka mutu, gaskiya ba mai baka adadi, kawai Allah ne zai yi abin gakin. Allah kaɗai san bakin mutanen da suka mutu da wanda yaƙin ne yanzu.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce daga cikin dala miliyan 214 da aka yi alkawarin tarawa domin kula da dubban 'yan gudun hijirar Sudan da ke zaune a ƙasar Chadi, duka-duka kashi 11 na kuɗaɗen aka samu. Shugaban hukumar ta UNHCR a Chadi, Magat Gis, ya ce har yanzu 'yan gudun hijira na daɗa kwarara daga Sudan zuwa Chadin.
Le temps presse pour couvrir les besoins immédiats. Nous avons
Lokaci na ci gaba da ƙurewa. Muna buƙatar dala miliyan 80 a cikin gaggawa domin gina sansani uku da za su iya ɗaukar 'yan gudun hijira aƙalla 200,000 da yanzu haka ke zaune a kan iyakokin ƙasashen guda biyu. Akwai buƙatar ɗaukar mataki a cikin gaggawa domin a kullum adadin mutanen sai daɗa ƙaruwa yake yi a kan iyaka. Matuƙar ba a yi wani abu ba, duk da cewa ba ma fatan haka, amma lura da yadda faɗan ke tsananta, sannan yake ci gaba da matsowa kusa da iyaka, za a iya wayar gari rikicin ya shiga har cikin sansanoninmu. Muna fargabar yiwuwar masu ɗauke da makamai su yi amfani da waɗannan sansanoni a matsayin mafaka a gare su. Idan hakan ta faru, sansanin zai iya rasa matsayinsa na wanda ke ɗauke da fararen hula. Mafi yawan mutane da ke rayuwa a nan mata ne da ƙananan yara, ma'ana dai mutane ne masu matuƙar rauni.
Les personnes les plus vulnérables.
To mako na gab da karkarewa, hukumar zaɓen Mozambique ta bayyana jam'iyya mai mulkin ƙasar wato Frelimo a matsayin wadda ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da gagarumin rinjaye, a daidai lokacin da 'yan adawa suka fantsama kan titunan biranen ƙasar don zanga-zangar adawa da sakamakon. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Aisha Shehu Kabara.
Sakamakon zaɓen da aka fitar ya nuna cewa Daniel Chapo, ɗan takarar jam'iyyar Frelimo da ta shafe shekaru 50 tana mulkin Mozambique ne ya lashe zaɓen na shugaban ƙasa da kashi 71 a cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. Jagoran 'yan adawa Venancio Mondlane da ya ayyana kansa a matsayin wanda ya nasara gabanin fitar da sakamakon kuwa kashi 20 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen ya samu. A zaɓen majalisar dokoki ma jam'iyya mai mulki ta Frelimo ce ta sami nasara da gagarumin rinjaye, inda ta lashe kujeru 195 daga cikin 250, yayin da jam'iyyar jagoran 'yan adawa Mondlane ta samu kujeru 31. Bayanai sun ce tun kafin a fara sanar da sakamakon zaɓen a jiya, dubun dubatar magoya bayan Venancio Mondlane suka yi gangami a biranen Mozambique, ciki har da babban birnin ƙasar. Ba su kuma ɓata lokaci ba wajen fantsama kan tituna cikin fusata a daidai lokacin da hukumar zaɓe ke tsaka da sanar da sakamakon zaɓen.
To a yanzu kuma sai Turai, inda ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya ce taron ƙasa da ƙasa da ƙasar ta karɓi bakunci don tarawa Labanan tallafi ya samu nasarar tara dala biliyan 1 waɗanda za a yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan jin ƙai da kuma samar da kayayyakin soji.
A lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen rufe taron da ya gudana a birnin Paris a jiya Alhamis, ministan ya ce an tara wa Lebanon zunzurutun kuɗi da suka kai dala miliyan 800 don samar da kayan agaji, sannan kuma aka tara gudunmuwar kayan tsaro na dala miliyan 200. A cewar ministan, Amurka ta yi alƙawarin ba da tallafin kusan dala miliyan 300, ita kuma Faransa da ta shirya taron ta yi alƙawarin dala miliyan 100. Sauran waɗanda suka ba da gudunmuwa a wajen taron sun haɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ba da dala miliyan 426. Jamus ta yi alƙawarin euro miliyan 96 ga ƙasashen Lebanon da Siriya, yayin da ita kuma Italiya ta yi alƙawarin dala miliyan 10,800. Yaƙin da ake yi a Lebanon tsakanin mayaƙan Hezbollah da sojojin Isra'ila ya yi sanadiyar mutuwan mutane sama da 2,500, ya kuma raba wasu miliyan 1 da matsugunansu.
A ranar Juma'ar da ta gabata, shugabannin ƙasashen BRICS suka kammala taron su a birnin Kazan da ke Rasha, inda aniyarsu ta samar da mafita wajen kaucewa amfani da dala ya kasance ɗaya daga cikin manyan batutuwan da suka tattauna a kai, musamman ganin yadda ƙungiyar ke ƙara samun tagomashi ta hanyar ƙarin ƙasashen da ke neman shiga cikinta. Kan wannan taro da kuma abin da ya mayar da hankali a kai, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki da ke Najeriya.
Ko za ka yi wa masu sauraron bayani dangane da girma ko kuma kimar wannan ƙungiya ta BRICS?
To, gaskiya al'amari shine an daɗe ana ƙarƙashin mulkin Turawa kuma mulki na dala. An mai da dala ita ce ma'aunin auna duk kuɗin duniya, duk wani abu da za a yi sai dala. Wannan ya ishi ƙasashe da dama, amma ba su da ƙarfin da za su wannan. Sai Allah ya kawo ga ƙasashe yadda ba a iya da su: China, Rasha, India, waɗannan ƙasashen uku kaɗai in ka ɗauki ɗimbin jama'a su sun fi jama'ar da ke cikin duniya, rabin jama'ar duniya tana China da India da Rasha. To kuma suka haɗa da Brazil da South Africa. Kaga su biyar suka fara, yanzu ana magana ƙasashe 30. Ina tabbatar ma kahin nan da shekara 5 sai kaji sun kai 50, 80, domin kowa wancan abun ya ishe shi, neman mafita ake.
Lura da yawan mutanen da ka faɗa suke waɗannan ƙasashe na BRICS, ya zama dole a saurare su, dole a yi da su a duniya.
Wannan tabbas ne, domin kowa yana son kasuwa. Yanzu idan ka ɗauki China ana magana biliyan 1.5. Ka ɗauki India ana magana biliyan 1.5. Kowace daga cikin ƙasar nan ta fi yawan mutanen da ke ƙasar Turawa da Amerika. So ko su American da Turawan suna son su yi wani abubuwan su mutanen su saya. So saboda haka ba yadda za ka yi inda kasuwa ta ka ce za ka yanke hulɗa da ita. So ni ina gani dai lokaci ne kawai. Amma tabbas wannan abu zai tabbata kuma zai zama alheri ga tattalin arziki, domin akwai abun da muke cewa ba ma son monopoly. Ba a san abu a ce kaifi ɗaya ne. Duk lokacin da abu kaifi ɗaya ne za a wahala.
To da wannan tattaunawa tsakanin editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris da kuma Dr. Kasim Garba Kurfi Masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Shirin Mu Zagaye Duniya na wannan makon ke karkarewa. A madadin abokan aiki na da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu, Nura Ado Suleiman da na jagoranci gabatar da shirin daga sashen Hausa na Radio France International RFI, kewa masu sauraro fatan alkhairi.